Nan take zai, ko baka san shi ba. Shi ko abin ba ilimi bane, ba yawan karatu bane, ba girma bane, ba shahara bace. Wani yana nan a ɓoye amma na Allah ne. Akun ta nawo da kissar Uwaisul Qarni ko? Uwaisul Qarni ba wanda ya taba ganin sa a cikin sahabbai, bai taba zuwa ya ga Annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam taba zuwa ya ga inda yake ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibril ya zo masa da wahayi, akwai wani mutum yana can a cikin kabilan Murad, kuma sannan a cikin Qarn, kuma daga ƙasar Yaman, kuma shine khairu tabi'ina. Duk tabi'ai ba wanda ya fi shi alheri, sai da fi shi ilimi ko karatu ko shahara, amma ba alheri ba. Me yake da shi a duniya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu uku tak game da shi. Na ɗaya, kuturu ne ma. Na biyu, yana da mahaifiya da yake tsananin yi mata biyayya. Na uku, Allah ya bashi duk addu'ar da ya Allah zai karɓa. Sannan kuma ya samu wani matsayi da wani irin, wato me ake kiransa, wata daraja da ya kai lau aqsama ala Allah la abarrahu. Ba fa rantsuwa da Allah ba, rantse ma Allah. Ya kalli wannan kofin, kun gan shi fari ne, ya ce wallahi kofin nan baki ne, sai kaga ya koma baki. Idan ya rantse ma Allah yayi kaza, to Allah ba zai kunyata shi ba, zai yi. Sai kawai abin ya koma baki don rantsuwarsa ta dace da abin da ya faɗa. Shine aqsama ala Allah, ba aqsama billah ba. Gane bambanci? Ka ce wallahi, rantsuwa kenan da Allah, kuma ka rantsewa Allah zai yi kaza, kuma Allah yayi abin. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Kuma yace duk wanda ya gaya masa sahabbai fa, sahabbai sun fi shi fa, amma yace sahabbai wanda ya gamu da shi a cikin ku ya rami ya masa addu'a. Sai da na Umar ya riƙe wannan. Duk sanda mutanen Yaman suka zo, ko a lokacin aikin haji ko a lokacin da ake neman ma'aikata da za su yada musulunci, sai ya ce musu, a cikin kuwa Uwaisul Qarni? Sai ba babu. Wa ya san labarinsa? Yayi ta tambaya har sai da Uwaisul Qarni ya zo. Ya ce kai ne Uwaisul Qarni? Ya ce eh. Da kuturu ne kai, ka roƙi Allah ya warkar da kuturtar, ya zama saura tambari ɗaya a jikinka. Tambarin kuturtar na nan, ita ta warke gaba ɗaya, amma ta bar shati kamar tambarin wato girman dirhami a jikinsa, ana ganin nan kuturu ne amma ga alama. Ya ce haka ne. Kana da mahaifiya da kake tsananin yi mata biyayya? Ya ce tabbas. Ce to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in an gamu da kai, kai min addu'a. Umar, sai na Umar ya ce ka roƙa min Allah ya yafe min. Umar fa, ba fa kai ba, ba ni ba fa, ba su ba, ba ku ba. Umar dan Khattab ya ce roƙa min Allah yi min gafara. Ya ce ya roƙa masa. Sai ya ce to yanzu daga nan ina za ka? Ya ce Kufa zan tafi. Sai ya ce to bari rubuta gwamnan Kufan sanar da shi za a yi babban bako a tare ka. Ya ce a to Allah ka gaya wa kowa na shiga garin nan, kan ma kowa ya san ni, kan ma kowa ya san inda nake, ba na son kowa ya san inda nake. Daga nan ba wanda ya ƙara jin labarin Uwaisul Qarni har yau. Ya ɓace a cikin jama'a, la sahabbai wala tabi'ai. Idan aka tambayi Bukhari, yace ma bai san shi ba. Shi ba hadisi ya rawaito ba, shi ba ƙira'a ya koyar ba, shi ba jihadi yayi ba, duk Badar da Uhud duk yaƙin nan ba a yi da shi ko ƙwaya ɗaya ba. Bai ma taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma sun ce dalilin da yasa ya ki zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi saboda yana da wannan kuturta, baya so ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita. Wasu ka ce a saboda hidimar da yake wa mahaifiyarsa. Sahabbai suka karantar da shi a can ƙauyensu, amma Allah ya bashi wannan daraja. To da haka shi yasa kakkare na mutum, baka sa abin da Allah ya masa ba, kaga ba shi da karatu ko bai da ilimi ko ka ce wannan, a'a, akwai wata baiwa da Allah yake wa mutum wanda ba wanda yake gani. Kun dai ga wannan kissar Uwaisul Qarni ta isa darasi. Kuma yace shi baya son a san shi, baya son shahara, baya son kowa ya san shi. Inda muni aka ce za a rubuta wa gwamna cewa kai ne wane, za a tare ka, za a yi maka fito, za a yi maka jiniya, za a yi maka zanca, zai kware ku ai na cancanta. Amma shi ya ce baya son kowa ma, baya son a san ya shigo garin, kuma har ya shiga garin Kufa ya ɓace a cikin jama'a, ba wanda ya san daga nan me ya faru gare shi. Kuma ya shige cikin jama'ar da ba za su gane ma shi kansu waye ba, yana rayuwa yadda kowa ke rayuwarsa.